Adam A. Zango sun ba wa Ummi Rahab haƙuri, Babulaye da Big Show. A ƙarshe an samu sasanci a tsakani, wanda a baya an samu hatsaniya tsakanin Ummi Rahab da mai gidanta wato Adam A. Zango, inda Ummi Rahab ta yi iƙirarin cewa za ta tona wa mai gidan nata asiri, wanda hakan ya janyo cece-kuce da martani ga masoyansa da yaransa, wasu suna rubutu, wasu kuma bidiyo suka yi.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abdul, wanda kuka sani da Babulaye, jarumi a masana'antar Kannywood. So zan yi amfani da wannan damar yar hatsaniya da ta faru a tsakaninmu da abokiyar aikinmu, wato Ummi Rahab. So gaskiya abubuwa sun faru a marasa daɗi sosai, sannan ba su ma kowa daɗi ba. So ina so in yi amfani da wannan damar. Na farko dai, abin da ya sa muka yi wannan abin saboda ita ta taɓa mai gidanmu ne, Adam A. Zango, shi kuma muka ga ba zai iya fitowa ya magana ba, shine mu muka yi magana a madadinsa. So kuma rai ya ɓaci, an ce hankali ne ke nemo shi. So gaskiya daga baya kuma an yi maganganu da abubuwa wanda ba su dace ba. So insha Allahu daga yau irin wannan abin ma ba zai sake faruwa ba. Insha Allahu mun gode sosai, kuma masoyanmu, da Allah dan Annabi ku yi haƙuri mu kasance tare. Muna tare da ku 100%. Ita kuma Ummi abokiyar aikin mu ce, muna tare da ita. So wani saɓani aka samu, kuma insha Allahu komai ya daidaitu. Na gode sosai.
Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki. Da farko sunana Umar Bisho, kamar da kuka sani. Abubuwa sun faru da dama cikin 'yan kwanakin nan a cikin wannan masana'antar tamu mai albarka, wato Kannywood. Kasancewan faruwar haka, nake son na yi amfani da wannan daman domin ba wa kowa haƙuri. Musamman ita wannan ƙanuwan tamu mai suna Ummi Rahab. Muna mai bata haƙuri a kan abubuwan da muka faɗa a kanta wanda bai kamata ba. Kuma hakan ba daidai ba ne a matsayinta na 'ya mace. Shi ma mai gidana Adam A. Zango, ina mai bashi haƙuri a kan abubuwan da muka aikata wanda bai so hakan ba. Da gaba ɗaya duka masoyanmu wanda suke bibiyan al'amuranmu a faɗin duniya, mu yi haƙuri a zauna lafiya, kuma mun gode sosai. Allah ya ba mu zaman lafiya.